Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 154. Kwana biyu ta ga bai neme ta ba, ta san hala ya yi fushi, ita kam ko a jikinta. Da ƙyar ta samu wajen ya yi sauƙi bayan ta yi gashin ruwan zafi na wani lokaci. A fannin Rufaida kuwa bata san ma tana yi ba, ci gaba da ta yi da harkar tsara business ɗinta. Tana yi tana kulawa da mijinta don bata ma lura da yanayin da suke ciki da Aina'un ba. Bayan sati guda da faruwa haka, Zara tana shirin biyowa Abuja kenan za ta leƙa wajen bokanta don tun bayan mutuwar Imad ba ta je ta azzala masa buhun tijarar da ta yi niyya ba. Da sassafe ta kira Aina'u a waya suka fara magana, ai kamar wacce take jira ta fara ba wa Zara labarin abin da ke faruwa. Zara, gaskiya ba zan iya ba, ba gori da bakar magana ba ko me Mufrad zai na yaɓa min na yadda. Mutum kawai bai ji bai gani, daga na ɗan sakar mai jikina kwana 2 sai da na yi jinya. In ba masa yadda ya so ba ya yi ta kumbura min fuska kenan, ke Zara abin ya ishe ni, haka ya je kawai na bar mata shi a wannan fannin kawai, za mu yi yadda za mu yi amma ba kamar yadda yake so ba. Tsaki Zara ta ja cikin gajiya da kufuluwa da dabbanci irin na 'yar uwarta ta ce, amma anya Aina'u kina da hankali kuwa? Aina'u, kar ki manta macen da ta cika ta tumbatsa ita ce ta iya sarrafa miji yana aikata duk abin da ta so. Dan kawai baki iya ɗaukar sa ne sai ki ce kin bar mata, dan Allah ja can raguwa kawai, wallahi kin ba da mata. Duk gugar da yake miki an taɓa kai ki a gadon asibiti ne? Ke fa shashasha ce Aina'u. Kar ki nemi maganin mata ki yi gyara, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo zai miki kafa. Tsaki Aina'u ta ja tana daɗa goga jan bakinta kamar maganar bai shige ta ba. Don sai da Zara ta yi maganar gyara ta tuna ashe ita ba wani zaƙewa ta yi wajen fannin gyara ba. Haɗe ranta ta yi don ta san halin Zara sai sarai yanzu sai ta ce mata za ta kawo mata maganin mata. Hakan yana nufin kuɗinta zai ciwo kuma ba ta jin za ta iya wani ƙara kashe kuɗinta a kan namiji. Masifar ƙarfin hali ta fara tana cewa to sai in kwashi ƙafafuna kamar wata karya ina bin shi, akuya kenan ke so in zama ko jakar shi. Wallahi ba zan bauta wa namiji ba, ina auren mai kuɗi kuma yana sakar min ina fantamawa. Ai yanzu in kana da arziki ba dole sai ka nemi a so ka ba, duk ran da za ta fashe 'yan gayyar soɗi irin ki za su zo su taya mu a yi rere. Haushi Zara ta ji ta katse wayar tare da ce mata kina zaune ai za ki ga yadda ƙaramar yarinya za ta yi da kan mijinki. Sosai abin ya damu Aina'u a cikin ranta, amma ta basar ta shirya kanta tsaf cikin wata Buba lace ta sha ɗauri da jakarta a hannu ta fito. A dab ƙofar sauka min falo ɗinsu suka ci karo, wani kallon gatsalin tsiya ta yi ma Rufaida, kawai sai ta ji ta kasa haƙura da takaicinta da take ji a ranta, wani shan gabanta ta yi tana wuce. Cikin salon raini da nuna isa ta ce, ke da ke nake magana, ta daka mata tsawa take Rufaida ta ɗago ta kalle ta. Gori ta yi mata a kan wai laƙata aka yi wa mijinta, ‘yan uwan mijinta ma ba sa son ta, sannan ga ta nan ‘yar talaka ba ta da kwalin karatu ba ta da komai. A tunaninta Rufaida za ta ji zafin waɗannan maganganun sai ta ga tana murmushi kamar ma ba zaginta ta yi ba. Ta sani sarai in ta taɓo wa Aina'u abu ɗaya ma kawai na gori ta gama da ita. Gashi ita ta taɓo ko ina ta mata gori, amma ita mai zafin ta nema ita ma ta yaɓa mata don babu abin da yake ci ma Aina'u ranta ya ƙona ta ta ji zafi. Kamar a bayyana ta a matsayin mace kasasshiya wacce bata cika ba. Haka Rufaida ta yi ta rintsa idonta ta aro rashin mutunci ita ma ta goranta mata akan kasancewar ta lusarar mace wacce bata iya riƙe gidanta ba bare mijinta.
Irin dai gorin nan da Mufrad ya fiye yi mata na girki, tsafta, rashin iya magana da rashin iya tattalin miji, wanda yake mugun cusa mata baƙin ciki da takaici. Ko akan cewa da ta yi ita ba mayyar namiji ba ce, shi yasa ta ƙyale masa shi. Rufaida sai da ta maida mata martani ta ce sam ba ta yarda da wannan ƙaryar ba, kawai ta faɗa kowa ya ji cewa ita raguwa ce, ta tsorata ne da ita don ta ga ita da take da kan namijin. Rayuwa kam ranar dai kamar za su yi doke-doke ya kaskata da gidan da bala'i da masifa. Sosai Aina'u ta harzuka ta kuma raunana da irin maganganun da Rufaida har ita ce za a mata gorin bata cika mace ba. Mufrad ɗin nawa yake da za a ce tana jin tsoron hawa gadonsa? Har yau wata ƙaramar yarinya tana ƙalubalantar ta akan bata cika mace ba. Ranar haka kowa ya fidda abin da ke cikin shi a ran shi na baƙin kishi, suka yi kace-kace ma juna. Aina'u ita ta soma tadda faɗan, amma ita ta fi kowa muzantawa da raunana. Duk sai ta ji tsiminta ya mugun tashi haɗe da abin da Zara ta gaya mata ɗazu, sai abin ya mata ciwo a zuciyarta sosai. In dai kan namiji ne to sai ta nuna musu cewa ita ma ta san abin da take. Zara kuwa ko neman ta ba ta yi ba, yadda ta zo ba ta sami boka ba ta ƙara gaba neman Zizi, sabida tun akan rashin lafiyarta aka nemi Zizi har yau ba a ganta ba. Ga boka ma ta zo an ce ba a san inda ya ba, daga nan ma ta wuce Kano abinta. Can dare Mufrad ya tara su su duka biyun ya musu faɗa akan abin da suka yi na cece-kuce a cikin gidan. Bai bi bayan kowace ba, amma haka Aina'u take sam ta ba da haƙuri, wai dole ne ita babba, ai ko ma yaya ne ta girmi Rufaida, don haka ba za ta taɓa amincewa da ta yi mata laifin komai ba. Ita kuwa Rufaida a gabanta ma tana nuna mishi ta yarda makamin faɗanta cikin salon makirci da tsantsar kisa ta ba shi haƙuri. Cikin nuna girman matsayinsa a idanunta da darajar shi a matsayinsa na mijinsu, wanda ga mai hankali hakan tamkar wani abin kunya ne ga Aina'un da ta kasa fahimtar haka. Yadda yarinyar ta nuna mata bambancin mace mai ƙwaƙwalwa da mace mara fasali. A lokaci guda Rufaida ta nuna mata cewa miji na da daraja da kima, amma ita duk bata hango wannan ba. Kishi ya riga ya rufe mata ido, gani take zubar da kai Rufaida take a gabansa don makirci da neman samun wajen zama. To ta ya nema ba za ta nemi wajen zama ba? Auren cushe in ta fita a nan ɗin ma wa zai aure ta ba mayya mai wa zai aure ta mayya mai baƙar aniya? Ga ta 'yar talaka ta zo ta samu arziki, ina kuwa ba za ta nemi ta maƙalƙale wa namiji ba. Da ta Rufaida ta dage tana lallaɓar shi a ranta cewa take jaka kawai. Yana barin wajen ta ja tsaki ta miƙe tsaye, ba da ni za ki yi ba, mu zuba mu gani, sai na nuna miki cewa ke ƙaramar jarababbiya ce. Karuwanci kika zo yi da mummunar rayuwarki sabida ba ki da wani mafita. Ni Aina'u zan nuna miki cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. In kina kirarin ke yarinya ce namiji zai bi ki don ƙuruciyarki, to ki jira ki ga bugun manya. Na rantse miki da Allah da ƙafarki za ki fita ki bar min gidana. Shiru Rufaida ta yi tana karkaɗa kanta irin kanki ake ji, ta ja wani tsaki za ta wuce sama. A mugun hasala Aina'u ta ce mahaukaciya kawai. Dariya Rufaida ta tuntsire mata da shi mai ban haushi, sai da ta haura can sama sannan ta tsaya daga can saman tana mata kallon tara saura kwata ta ce a zuba a gani ɗin, kuma ki saka a ranki cewa da yarda ni mahaukaciya ce, sanda nake yi wa yayana kamar ciwon hauka yake. In haukar ya tashi babu mai iya tsare shi sai Allah. In kin cika wata abar sai ki je ki fara karawa da ikon Allah, ni wallahi ban da lokacin ki, zararriya kawai. Tana gama faɗan haka ta ja tsaki kawai ta bar ta a wajen tsaye. Da wani irin tukukun bakin ciki da tunanin yadda za ta kara da Rufaida ya kwana. Ta kwana. Ta san dai bin shawarar Zara yanzu ya zame mata dole, don kuwa dole ta koma wa mijinta a kara da ita. Cikin jimami da tsananin damuwa ta jingina kanta da kujera, cikin ranta ta ce, wayyo Allah Zara. Ina neman mafita. Ina neman mafita.
Yanzu a ina kenan zan samu maganin mata na kece raini? Don so take wadda za ta sha so take wanda za ta samu wanda za ta sha Mufrad ya gane kuren shi. Gashi ba ta so ta nema ta wajen su Maryam don ba ta son a gama raina wayewarta sam, harkokinta ba su burge ta. Hakan ne ta shiga kiraye-kirayen waɗanda ta sani, aka shiga haɗa ta da irin magungunan nan. Yau gaba ɗaya ta ɓata lokaci a kan zancen maganin mata gaba ɗaya da shegen rawan ido da saka buri. An nuna mata magunguna da yawa wanda za ta iya saya, amma ina, tunaninta yana ga wanda za ta yi amfani da shi farar ta ɗaya ta juya hankalin mijinta ne. Haka yamma ta koma gida, ba ta tsaya a kan matsaya ɗaya ba, kuma next ɗakinta Mufrad zai kwana. A gajiye ta shigo ta sami gidan ya yi shiru, a take jikinta ya bata cewa babu kowa a gidan. Ko ina suka je bai dame ta ba. Wanka ta faɗa ta fito ta shirya, tana jin baƙin ciki da zafi a ranta na saken da ta yi ta bar auren nan har ya kai wannan lokacin ba tare da ta yi musu wani ƙwaƙƙwaran abu ba, tsabar jarabar damuwar kishi. Yau ma da ƙyar ta kai wani abincin a cikinta, sama-sama ta tattaɓa, tana Allah tana Allah Allah ta tashi. Can saman barandar barkani ta je ta tsaya, tana so ta ga dawowar ranta matuƙar ɓace tana zuriya, ba ta tunanin komai a ƙwaƙwalwarta sai manya-manyan muguntar da take son ta aiwatar wa rayuwar Rufaida. Sosai yarinyar ta shige mata hanci da kudindini. Bayan an gama magariba shaf ta hango mai gadi zai buɗe gate, ƙara matsowa ta yi ta sa jajayen idanunta wanda suke cike tam da azabar wutar kishi da mugunta da dukkan hali ta ƙure wajen da ido har ta ga buɗewar gate ɗin. Tun daga dosowar sabuwar Range Rover da ta yi mai tar koda sau ɗaya ne ya bata ta yi burga wasu Maryam a ciki. Tana shirin zuwa ganinsa yana shirin sauka ta mazaunin direba da ta ga alamar shi da Rufaida ne. Kawai a cikin motar ta soma jin kamar ana hura mata cikinta da wuta ana yayyanka ta. Tana kallo ya zagaya zai buɗe wa matarsa ƙofa, ji ta yi ta kasa daurewa, a zafafe muryar tana rawa ta hau zagi ta ce, "Jaki wawan banza a sarari, jarababbe kawai maye wanda ya mai da kansa sokon banza a kan ‘yar ƙaramar yarinya." Ta ƙara shi maganar cikin tsananin jin ɗacin maganar a maƙogwaronta. Wani shiru wajen ya ɗauka a yayin da zuciyarta ya hau aman wuta da jini, kanta ya ɗau zafi yana ci gaba da wuta balbal. Wani yawo da ƙafafunta yake yi cikin tsananin son ta na kanta yarda da amincewa da abin da tarsasu suke yi a cikin motar. Kusan mintuna 40 ba su fito ba, har ta soma jin kamar ta sauka ta je ta gane ma idonta me suke yi a motar. Tana juyowa kuwa ta ga Rufaida ɗin tana sauka a daƙaƙe, duk sumar kanta ya barbaje, tana faman kokawa da daidaita tafiyarta don ta zago ta ɗauki yaron su da ke kuka a baya. Bayan minti 3 sai ga shi ma a sukurkuce yana kokawa da mazagin wando. Ita da take sama ta gane yanayin saukan wannan numfashin da yake yi da irin kallon da yake bin jikin Rufaida ɗin kamar tsohon maye da zai cinye ta. Wato in ranar kwanan Rufaida ne ta lura kamar Mufrad baya cikin fasalin shi na ainihin mutum. Wani irin je ka dawo take tana sintiri a tsananin fusace, cikin ranta ta ce, "Na shiga uku," tana tauna harshe. Ba sai an gaya mata ba ta san abin da suka yi, wato ba zai ma iya haƙura su je ɗaki ba. Tsaki ta yaranta ta ce, "Damar damuwar namiji kenan." Rufaida ta rungumi yaronta tana tafiyar ta ɗan warware kamar ba za ta iya ƙarasa ciki ba, duk da jamai rai da ta yi yau da suka je gida ta hana shi, amma abin da ya mata a motar ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Tana cikin jan wannan shauƙin sai ga mutum a gabanta gun fuska a ɗaure kamar baƙin hadari. Wani muskilallen kallon raini mai cin rai ta watsa mata tana ɗan yatsuni. Bata san sanda ta zo gabanta tana mata kallon zan kashe ki ba, don tuni ta ji gangar jikinta na ƙonewa. Sai aka yi rashin sa'a bata same su tare da Mufrad ba, don da sauri ya nufi ɓangaren shi don ya tsaftace kansa.
Kayansa fari ƙal ne, amma kuma gaba ɗaya wani iri suka dawo. Ganin ba ta da abin cewa, da sauri ta fusge jiki ta haura sama. Hakan kuwa ta gama zage-zagenta, ta gama tastada ta same shi. Har ya isha'i ya sauya kayan jikin shi. A kansa ta so ta sauke borin kishinta, sai dai ba ta so ya san ta masu, ba ta so ta san ya ta musu laɓe ta lura da abin da suka yi a motar ajinta ya zuba ba. Kawai surutunta ta yi tana cewa ya sa yarinya ta raina ta sabida rashin adalcinsa. Kwana 2 haka Aina'u ta sha ɗamara ta fara domin ta fara gasa da Rufaida gadan-gadan, har ya kai ga action ɗinsa ya soma fallasa mata cewa yana jin daɗin kasancewa da Rufaida fiye da ita, don Rufaidarsa ta daban ce. Haka rayuwarsu ta kasance, abin duniya ya biya ishi Aina'u, tana ji tana gani ƙaramar yarinya ta shigo ta raba ta da hankalin mijinta gaba ɗaya. Ga tsaftatacciyar soyayya mai aji da salo da take nuna masa kamar za ta cinye shi. Tsanar Rufaida a kullum ninkuwa yake a cikin ranta, gashi ta rantse ba za ta nemi taimakon kowa ba, duk gani take kamar dai iya kwanciya kawai Rufaida ta haka ne ta mallake zuciyar mijinta. Haka ake gwagwagwa a gidan. Little Imad na ƙoƙarin cika wata 12. Business ɗin Rufaida ya fara tashi don tuni suka fara samo sababbin dabaru, don kuwa sun samu karɓuwa a wajen mutane. Damuwa sosai ya hana Aina'u taɓuka komai, ko ta ji Shagari ba ta zama. Kullum tana wajen biye-biyen waɗanda za su taimaka mata wajen kwanciya da mijinta. Ga su Maryam har yau sun ƙi su tura mata kasanta don business ɗin da ta yi a gefe da shi ta dogara, duk abin duniya ya dame ta. Yau ya kasance 26 ga watan Mai, ranar Juma'a, yau ne ranar birthday ɗin Mufrad, ya cika shekaru 35. Duk abin da ake yi a gidan na celebration Aina'u tana kallo, wani bin ɗaukar Rufaida mahaukaciya kawai take. Can dare tana kwance a kan swing tana shan iska a ta saman balcony ɗin, a ɗan fusace ta tashi. Ta kafe bayanta da ido da ɗan ƙamshin da ta soma shakowa ya sanar mata Rufaida ke shigowa ta wajen. Ai kuwa bata gama rufe baki ba ta ga wasu malamalan fararen ƙafafuwa suna walwal. Haka ta ga ta shigo, abin ya rikita ta. Da suka haɗe ido kusan rikitowa a kan swing ɗin kawai ba ta yi ba, sai ta rasa ya ma aka yi Rufaida take iya yawo haka tsakar gida tsirara tsirara babu ko kunya. Satar kallonta ta dinga yi har ta iske shi a can wajen swimming pool yana shan iska. Ya rasa me yake ciki, Rufaida ta masa wani rungumar da ya ji duka gaɓoɓin jikinsa sun mutu. Ɗan kashe mata idanu ya yi ya ce, "Ai kam dai na gaji, ɗazu na ce ki tura min hotonki kika ƙi." Ɗan murmushi ta yi tana nuna masa, tana shafa mai fuska ta ce, "To ai ga ni ma ba a cikin hoto ba." Ba su ko bi ta kanta ba ya ɗauke ta ya nufi ɗakinsa da ita. Aina'u kuwa da gulma ta tashi, yau da sai ta ga me suke shirin yi, haka ta bi su a baya. Su kam suna cikin nishaɗin su ta ɗaki, ita kuwa Aina'u ta kasa kunne a bakin ƙofa tana sauraron duk wani abu da yake faruwa a ɗakin. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, bata san lokacin da ta tafi ta faɗi ba. Tashi ta yi da ƙyar ta je ta ɗaki ta tumu a kan gado ta fara kuka. Tambayar kanta take me a jikin Rufaida wanda babu a jikinta, tunda take da shi ya ma taɓa yi mata haka kuwa, amma shi ko da yaushe idan ya zo zai kasance da ita kamar fyaɗe ma yake mata. Wannan wani irin rashin adalci ne. Ita duk duniya in an yi munafikin namiji ba ta ga wanda ya kai Mufi ba, kuma rashin adalcinsa da muguntar shi zai kai shi wutar jahannama khalidina fiha abada. Tana kuka kamar wacce ake dukanta tana faɗa. Yau ta daɗe a galabaice ba ta cikin hayyacinta.
Tun baya faruwan haka gidan ya ɗau wani shiru. Washe gari da sassafe Mufrad ya fice ba tare da ya leƙa kowace a cikinsu ba. Wajen ƙarfe 10 ya dawo da gift ɗinsa guda biyu a hannun shi, sashensa ya nufa straight. Ya aje ɗaya jakar, ya ɗauko ɗayan ya nufi side ɗin Aina'u da shi. Har ya kakaci sallamarsa ba ta ji ba, tsabar ta yi nutso a cikin ƙunci da sake-sake ba ta ji shi ba har sai da ya zauna da kusa da ita. Ba yabo ba fallasa ya ce, "Baby, ya dai ina ta sallama ba ki ji na ne?" A ba.